Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi, barkanmu da yau. Ina so in yi amfani da wannan dama in shaida ma al'umma makallata fim ɗin mai suna Izzar So Takun Farko, wanda muka ɗauki season 2, wanda wannan shine a kashi na 10, wanda shine ƙarshen season 2. Insha Allah za mu tafi hutu na sati 2 kaɗai kafin mu ci gaba da kawo muku a ci gaban Izzar So Takun Farko season 3 kenan. In Allah ya yarda za mu tafi hutun sati 2. Ba don komai ba, domin mu ƙara ƙayata muku shirin kuma a yi abubuwan da ya kamata, shi sa za mu tafi wannan hutun. Amma gaskiya ba mu so mu tafi wannan hutun ba, amma ta kama ne ba tafi haka. Saboda haka muna ba da haƙurin faruwar haka. Ku jira mu, ku raka, ku tsare, ku jira mu a Izzar So Takun Farko season 3 insha Allah. Amma yanzu kam daga wannan za mu tafi hutun sati 2. Salamu alaikum, nagode.
Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo app ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo app don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo app muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo app shine zaɓinmu.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maraɗi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah.
Izzar suna faruwa Akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ya ma za in bashi ya auri wacce ta gama yawace yawace a matsayin kishiyata? Wallahi ko da zan barka ka haɗa ni da wata, wallahi ke baki isa ki same shi ba.
To lallai ko za a yi ta ta ƙare. Da na baki zaɓi ne mai sauƙi wanda zai taimake ki. Amma tun da kika ce haka, to ki zuba ido za ki gani.
Babu abin da zan gani, babu abin da zai faru, wallahi babu abin da zan gani sai alkhairi, kuma shi ne a tare da ni.
A kanka babu abin da ba zan iya yi ba. A kan soyayyarka babu wanda ba zan iya gwabzawa da shi ba. Ke kuma Karima, biki ƙarya ba, a da bana jin magana. A sanadin shi na shiryu na zama ta gari. Karima, wallahi in dai kina son rayuwa da shi, to dole sai dai ya aure mu. Idan kuma ba haka ba, kika sake kika kauce ma sharaɗina, to bara na miki rantsuwan nan, wallahi, wallahi, wallahi ɗaya daga cikin mu sai ya rasa ran shi.
Baki wa kanki adalci ba da kika ce za ki rayu a bishiyar da ke kanki baki da sheka a kanta.
Ai ko ke ce biki wa kanki adalci ba. Saboda kina ƙoƙarin haramta abin da Allah ya halatta. Karima, ban ki aurenki ba, ke ma kar ki sake ki kinawa. Wannan shine kaɗai adalcin da zaki wa rayuwarki.
Ya isa! Ya isa da Allah!
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Sandare da wuta.
Yawa mama na san bismillah zauna. Mama na.
Am Daddy.
Na san zaki mamakin wannan hukunci da na yanke, duk da na san cewa Umar Hashim ɗana ne ko? Kuma zuciyarki za ta riƙa gaya miki cewa menene dalilin sa na yanke wannan hukunci.
Tabbas Daddy, na yi tunanin haka, amma na yi tunanin da ka gano haka za ka kira shi ka ba shi abin da ya fi ma'aikata. Za ka gaya mishi matsayinsa a wajenka, shi ma kuma ya san matsayinka a wajen shi.
Abin dubawa a nan shi ne lokacin da na yanke wannan hukuncin, ai ban san wannan dangantaka take tsakaninmu. Amma ko a baya in kika yi la'akari da yadda na riƙa tafiya da dangantakanmu da shi, na zauna da shi, na nuna mai soyayya da ƙauna ta tsakani da Allah. Na riƙa ba shi shawarwari, na mai jagoranci. Amma lokaci ɗaya kawai sai ya fifita ra'ayinsa na siyasa a maimakon zama da ni. Kin ga hakan fa yana ba da wani nuni Na wani abu wanda ba shi ba ne. Wannan fa shi ya silar rashin lafiyar da na yi. Ko kin manta?
Daddy, amma duk da haka idan ya ce afuwa zan yi mishi, zan kira shi in nuna masa kuskurensa cewa abin da ya yi tamkar ya saba min ne, amma kuma na yafe masa.
Idan kika yi haka, ba ki mishi adalci ba. Ai mai ilimi ne shi. Jira nake lokacin da ilimin nasa zai nuna mai illar abin da ya aikata, ya zo da kansa, ya bayyana. Kin gane ko? Idan har akwai soyayya ta tsakani da Allah tsakaninmu da shi, shi da kansa ya kamata a ce ya fi damuwa da ya zo ya zauna da mu a maimakon wata sabga ta siyasa da ya zaɓa. Amma idan har ya gane kuskurensa, ya gyara ya dawo, to a lokacin za ga hukunci, ni kuma abin da na yanke zan yi.
Insha Allah Daddy, zan kiyaye hakan, kuma in Allah ya yarda babu abin da zan yi. Amma da Allah Daddy, ina mai ƙara baka haƙuri akan abin da ya maka.
Ba damuwa mama na, Allah ya miki albarka.
Amin Daddy. Na barki lafiya.
Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cu.
Bari ka ji in gaya maka wani abu. Ruwanka ne ka ɗauka, ruwanka ne kar ka ɗauka. Amma ka sani cewar ni dai zan fita hakkinka na ɗan uwanka musulmi. Ka sani cewar munafunci ba abin yin ba ne ba, kuma wallahi in dai har ka mutu a haka, wallahi sai ka shiga wuta.
Abdul, na yi ɗin. In ce dai ba munafuncin ka ne ba ko, ba kuma na wani naka ne ba ko, to kawai ka samu ido ka kalle ni.
Hakan ba daidai ba ne ba, wanda kai munafuncin sa ɗan uwanka ne musulmi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da cutar da ɗan uwanmu musulmi. Shin ka manta da hakan ne?
Kaga malam, ni fa ban zo ma'aikatan nan domin ka ba, ban kuma zo domin ka samu ido ba. Saboda haka ka yi aikin ka, ka bar ni ma in yi abin da ya kawo ni cikin ma'aikatan nan. Ka yi harkar ka in yi tawa.
To yayi, amma ka sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Lallai munafiki sai ya dawwama a cikin ƙasan jahannama in dai ya mutu bai tuba ba, wallahi tallahi. Sannan kar ka manta da cewa wanda kai munafuncin sa ya fi ka matsayi, ya fi ka kuɗi, ya fi ka mukami, kai babu abin da bai fi ka ba, ya kere maka a rayuwa. Zai iya sawa a ɗaure ka, sannan kuma zai iya maganin ka ta ƙarfi ta yaji, amma kuma sai ya haƙura. Da ya yi amfani da ƙarfin ikonsa, na rantse da Allah ba za ka kai labari ba. Don haka ni dai ina baka shawara akan ka daina, ruwanka ne ka daina, ruwanka ne ka ci gaba. Ni dai na fita hakkinka.
Lallai babu shakka Abdul ya samu saki a kaina. Saboda kawai ya ga ban taɓa kunno masa wuta ba a cikin ma'aikatan nan ko, shi yasa yake zuwa yake gaya min waɗannan maganganu. To shi bai san cewar yanzu da munafunci ake cin abinci ba? Wallahi ba zan daina ba. Ni munafunci abinci na ne.
A'a, har yanzu Sani kana zaune baka tafi ba?
Umma, ba zan iya motsawa ba, saboda nadamar da na yi ta sa ba zan iya motsa kowace gaba da take jikin jikina ba. Yafiyarku kawai nake nema, Umma.
Sani, wanda aka yi wa laifi ai shi ake neman yafiyarsa. Mu baka mana komai ba, ka je ka yi sha'aninka kawai.
Wallahi Umma, ina son Hannatu, kuma na shirya aurenta a kowane irin hali wallahi.
Kaga, ka rufe min baki da wannan kalaman naka na ƙarya da yaudara. Kalaman son zuciya. Ai wanda zai so Hannatu dan Allah yana tare da ita, amma ba kai ba. Wai shin kai a tunaninka ko da Hannatu ta yafe maka ni zan iya yafe maka? Har ni na iya ɗaukan aurenta na baka? Idan kana wannan tunanin ya kamata ka daina. Domin Hannatu ta wuce saninka yanzu. Kuma wallahi ko bayan raina Hannatu ba za ta zauna da kai ba wallahi. Dan kai ba ɗan halak ba ne, baka kuma san halacci ba. Baka kuma san wanda yake ƙaunar ka dan Allah ba. Hakan yasa ba zan iya aura maka ita ba. Ka tashi kawai ka fita min daga gida malam.
Wallahi yanda ba za ku iya yafe min ba, ni ma kuma ba zan iya rabuwa da Hannatu ba. Hannatu, ina son ki, kuma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Na shirya ɗaukan kowane irin hukunci da zaki mun. Zan jure kowane irin wahala a kanki. Rayuwata sai da ke, kuma da ke zan iya zama.
Wallahi son ki gaskiya ne a cikin zuciyata. Amma ba zan ce dole sai kin yafe min ba. Kamar yadda babu wani mahaluki da zai iya cire son ki daga cikin zuciyata. Ko ba daɗe ko ba jima, ke rabona ce. Dan ni aka yi ki. Wallahi idan ban same ki ba, to wallahi babu wanda zai same ki. Hannatu, dan ni aka yi ki.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Tilas rai ya yi sosuwa.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi dole ne, farilla ne akan duk mutumin da ya ansa sunansa musulmi, akan duk matar da ta ansa sunanta musulma. Da wannan dalili ne yasa muka zo muku da wannan makaranta tamu mai suna Miftahul Ulum, wanda za mu riƙa koyar muku da karatuttuka na addini wanda za ku san addinin ku, ku yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko manzon Allah ya koya, ku yi shi yadda aka ce. Wa'annan littafin da za mu karanta muku su ne: za mu karanta muku ƙawa'idi, za mu karanta muku hadari, za mu karanta muku shimawi, za mu karanta muku arba'una hadisan da kuma ragowar littattafai na addinin musulunci wanda sai an yi karatunsa ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya ce.
Wannan dama ce a gare ku matasa, 'yan mata, har ma samari, kai har ma manya-manya.
A duk inda kake a faɗin duniya, ta hanyar WhatsApp kawai muke koyarwa. Ga duk mai buƙata, muna karɓar ɗan kuɗi ƙalilan ne a hannunsa wanda bai taka kara ya karya ba, kuma haka zai koyi addininsa a cikin wannan makaranta tamu.
Ga duk masu buƙatar wannan dama, za ku nemi mu ne a wannan namba kamar haka. Muna godiya sosai.
Ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska, gagarau namijin iska shine yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake, yana fama da ciwo, bai san ko me ke damun shi ba. Ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma. Duk larurar ka in dai ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Sugar.
Spice by Mina ingantaccen sinadarin girki domin ɗanɗanon girke-girke. Da sinadarin girki ake tashin mai gida daga bacci, musamman sinadarin da ke ɗauke da sirrin ɗanɗanon girki mai ƙamshi game da gamsarwa.
Shuga, wannan ɗanɗanon abincin ba irin ɗanɗanon abincin da kika saba min ba ne.
Spice by Mina kenan. Ga ƙamshi, ga ɗanɗano mai sanya nishaɗi.
Spice by Mina, ƙarshen zance.
Ku nemi sinadarin girki na Spice by Mina lokacin karin kumallo, abincin rana da kuma abincin dare. Da sinadarin girki na Spice by Mina ake faranta ran mai gida da iyali.
Spice by Mina, daɗin girki.
Ƙamshi mai daɗi Spice by Mina.
ga abincin iyali.
A katafaren shagon Spice by Mina muna da sinadarin girki kala-kala nau'in kowane irin girki. Ku tuntuɓe mu adireshin mai lamba 62 EII da Suki a kasuwar Singa a birnin Kanon Dabo. Spice by Mina, sinadarin girki mai daɗin ɗanɗano.
Tilas rai ya yi sosuwa.
Karima? To, lafiya na ganki haka? An taso daga aikin ne?
Hajiya, Hajiya, wai ni mai zaman kanta za ta ce za ta auri mijina.
Haba Karima, shi ne kika tada hankalinki haka? Ki kwantar da hankalinki. Naga Umar Hashim ai ke ce yana so. Kuma ke wa alƙawarin aure. To don me za ki tada hankalinki?
Hajiya, a gaban shi fa ta faɗa cewar idan bai aure ta ba sai dai ya haɗa mu mu biyu Hajiya. Wallahi yar tasha ce, duk abin da ta faɗa za ta iya aikata shi.
Ƙarya take yi. Ai ba ta yi ya Allah ba. Ba ta yi ya Allah ba. Kuma shi Umar Hashim ai da hankalinsa. Ai ya san abin da yake yi. Don haka ki ƙyale shi da ita.
Shi zai yi maganinta. Ki kwantar da hankalinki.
Hajiya, wallahi ba zan yarda ba Allah Hajiya. Wallahi za ta iya aikata duk abin da ta faɗa. Mai hali baya canza halinsa.
Ki kwantar da hankalinki Karima. Ni na gaya miki. Ai ita ba Allah ba ce. Akwai wanda ya isa ya hana ikon Allah? Akwai wanda ya isa ya hana abin da Allah ya rubuta ko akwai wanda ya isa ya hana abin da Allah ya kaddara? Ki kwantar da hankalinki, don haka ki tashi ki je ki huta. Ki fitar da wannan abun a cikin zuciyarki.
To shikenan Hajiya. Na gode.
Allah ya tsare ki, Allah ya kare ki. Kuma duk wata muguwa aniyar da take nufin ki da shi, Ubangiji Allah ba zai bata sa'a ba.
Amin Hajiya, na gode.
Ai ba ta yi Allah ba.
Ka yi haƙuri shugaba. Wallahi ba zan iya jurewa ba ne ba. Ba zan iya barwa kowa kai ba. Aurenka shine kaɗai mafitata a rayuwata. Don kai kaɗai nake ƙauna a rayuwata. Ka yi haƙuri da laifina. Duk abin da na son ka ne ya sa na aikata.
Don Allah yayana ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, abin da ni na san ban kyauta ba. Amma na shiga ruɗani ne. Zuciyata ba za ta iya ci gaba da juran maganganun da take faɗe ba.
Tabbas ni na san kalamanta sun fi daraja a wajenki akan nawa kalaman. Shi yasa kika fi sauraron kalamanta akan nawa kalaman.
Wallahi ba haka ba ne ba. Ban san a wane yanayi nake ciki ba, ji nake kamar za ta raba ni da kai.
Karima, ni fa nace ina son ki, kuma nace ina ƙaunar ki, na kuma ce zan aure ki. To menene kuma ya rage? Duk wani abu da wata za ta faɗa a bayan ni ne na san ki, saboda duk abin da za a faɗa a kanki bayan ni abin da zan faɗa a kanki ne. Amma shi ne kika watsa min ƙasa, kika nuna ni ban isa da ke ba. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, hakan ya so samun zuciya sosai.
Don Allah ka yi haƙuri. Don ƙaunarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi haƙuri ka yafe mu. Wallahi ba zan ƙara tsallake magananka ba. Don Allah ka yi haƙuri mijina.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Bin wannan umarnin ya zama wajibi a gare ki. Duk yadda kike ji a cikin zuciyarki bai kai ya ni ba. Amma ya zama dole mu yi biyayya daga ni har ke.
Amma ta yaya zan iya zama akan kujerar Umar Hashim? Yau kuma ta yaya ma 'yan ma'aikatar yaya za su ɗauka?
Wannan ba komai ba ne ba, Hajara. Muddin za ki biyayya da yadda aka saki ki, kuma ki bi umarnin da aka ɗora ki a kai, babu abin da zai faru.
Insha Allahu Allah ya kusa kawo ƙarshen wannan masifar.
Insha Allahu, wannan duk abin da kike gani yana faruwa ba laifin kowa ba ne, laifin Umar Hashim ne. Amma insha Allahu Allah zai haskaka masa kuskurensa domin ya gyara abin da ya aikata.
Amin mommy.
Ba matsala. Allah ya baki sa'a. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa mu dace.
Ba shiru ba ne zai warware dukkan wannan matsalar. Tunkarar mai girma Matawalle shine kaɗai abin da zai samar mana mafita.
Malam Tanimu, ta yaya za ka tunkari mai girma Matawalle? Idan ka tunkare shi, ta ina za ka fara kuma me za ka faɗa mashi?
To amma me yasa ba za mu je mu tunkare shi ba? Abin fa da zai cutar da mu ne ya kuma cutar da ma'aikatarsa. Saboda haka ni ina ganin ya kamata mu haɗa kanmu gaba ɗaya mu je mu tunkare shi, mu je har gida mu same shi, mu sanar da shi halin da ake ciki.
Dan na ci abin da kuka ce, amma ku sani mai girma Matawalle mutum ne mai kafiya kuma mai tsari, kuma kun san haka. Matuƙar zai yi hukunci baya sauraron kowa. Kuma sannan duk yadda muka kai da son ma'aikatan nan ba mu kai shi ba fa, amma tun da kuka ga yayi haka ba mu san abin da yake shirya ba. Don haka kawai mu yi haƙuri mu bari zuwa wani lokaci.
Ina ganin hakan zai fi.
Me amfanin zamanmu da Umar Hashim matuƙar ba za mu je mu neman mai afuwa ba? Mu fa aminansa ne, ko ba komai damuwarsa damuwar mu ce. Gaskiya ban goyi da bayan mu ci gaba da wannan zaman ba.
Maganar haka take, amma kuma maganar baɗayaji abar dubawa ce.
Umar, yaya hanya?
Lafiya lau.
Ai ban yi tamanin da wuri zaka zo haka ba.
Ai tun da na tashi da asuba ne sallah ban ƙara koma ba saboda muhimmancin kiran da kai mu.
Abin da ke so ka gane shi ne, kamar yadda ka sani, Allah Ubangiji shi ke tsara komai, shi ne masanin komai, shi yake ɗaura wannan ya sauke wannan. Mu dai kawai kamar samfur ne na mu gudanar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. Babu wani mahaluki da ya isa yi wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi. Abin da nassin ma ya ce, a ganye ba zai iya motsawa ba, ɗan yatsa ka ɗaya ba zai iya motsawa ba, sai in tabaraka wa ta'ala ya yi san da hakan, kuma sannan ya yi izini akan hakan ta faru, sannan zai faru. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zartar da hukuncinsa, kamar inda na gaya maka a baya kuma ka sani, babu wani mahaluki da ya isa ya kawar da wannan abun. Kuma Allah shi ke iya ɗaukar kifi daga cikin ruwa ya kai shi cikin wuta, ma'ana ya shiga cikin man da za a soya shi. Abin da nake nufi dai, kowane irin canji a rayuwa yana iya samun mutum, amma abin da ya fi cancanta mutum ya yi idan irin wannan canjin ya zo masa, to ya koma ya kalli Ubangiji ne mai yi, kamar inda na faɗa tun farko. Idan bai yi wannan kallon ba, to zai iya samun matsala a rayuwarsa.
Tilas rai ya yi sosuwa.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, Duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Haka nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
'Yan mata, ina tallata miki hajata, kuma na san cewa kina buƙatar ta, kuma za ta miki amfani.
Malam, mecece hajarka? Kuma a ina ka sani ka san ina buƙatar hajarka?
A TikTok mana, banda abinki ba baba ni kaɗai ba, kowa ya san ki.
YBS Data ita ce hajar.
YBS Data tana da sauƙi ya kuma biyan buƙata nan take.
Ga ɗaliban sakandare za su iya biyan NECO da WAEC har ma da JAMB.
Kuɗin ruwa da wuta, GoTV, DSTV, zan iya biya?
Kwarai, har ma da API documentation ga masu website.
Airtime to cash fa?
Duk akwai, kuma akan farashi mai rahusa.
Akwai kyauta ta musamman ga masu referral. Ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar YBS Data domin amfani.
Lallai na yarda da ingancin YBS Data.
Ina 'yan social media, YBS Data tamu ce taku ce.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Ni za ka ma kishiya?
Wannan amarya za ki narku.
Turare ne da ke sanya zuciyar uwar gida. Da jin kamshin turaren sai ta haƙura da zuwan kishiyarta. Mai gida, maza nema naka sinadarin da ke sanya zuciyar uwar gida. Samari da 'yan mata, 'yan Alisa, uwar gida, ango da amarya, domin ɗaga darajar kwalliya da kima da shiga sahun 'yan birni. Ku yi tunƙaho da bugun ƙirji da shiga irin ta 'yan birni da taku irin na ƙasaita, tafi da zamani da turarurruka na Zahidi irin na kecere ne.
Wannan shi ne sirrin zama da kishiya lafiya.
Zahidi?
Kwarai kuwa.
Turaren Zahidi mai haɗa kan kishiyoyi.
Muna da nau'in turarika iri daban-daban kamar su Zahidi Old Collection, Zahidi Bakara, Zahidi Sheer and Oud, Zahidi Beautiful Touch, Zahidi Sultan, Zahidi Royal Black, Zahidi Mabit Mark, Zahidi Mukallat Badar, Zahidi Aqua 212, Zahidi Fire Mike, Zahidi Daniya, Zahidi Dadiya, da ma wasu da dama. Ku dai ku tuntuɓe mu a babban shagonmu da ke kasuwar Abubakar Rimi, wato Sabon Gari, shago mai lamba K271 a Kanon Dabo. Turaren Zahidi, turaren Zahidi, turare ne na kecere ne.
Tilas rai ya yi sosuwa.
Allah ni gani.
Kin manta magana da gaya miki jiya ko?
A'a, dalilin ta ne ma yasa ko bacci ban samu na yi ba.
Shi yasa na kira ki yanzu, saboda yanzu ne za ki ji hukuncin da na yanki.
Hukunci?
Tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ya kamata ki yi min magana akan wannan al'amarin. Sai bibiyar ki nake yi akan zan taimaka miki, amma kin ki bani dama. Me yasa kike min haka ne?
Barista Nuraini, ka makara. Lokaci ya riga ya ƙure mana. Sanda nake neman taimakonka, tun ina police station ne, amma kuma hakan ba ta samu ba. Sai yanzu da aka riga aka yanke mu hukunci kafin ka zo.
Ina so ki sani cewar akwai sauran dama. Ban makara ba. Lokacin da wannan abin ya faru, na yi tafiya ba na gari. Wannan dalilin ya sa ban iya samun damar aiwatar da komai ba.
To yanzu muka ɗauka cewa ba ka gari, domin babu abin da za ka iya yi. Baka isa ka ja da mai girma Matawalle ba. Matawalle ya fi ƙarfinka. Don haka, ka bar wannan maganan kawai sai na fito.
Ina so ki sani cewar babu wani ɗan adam da ba zan iya ja da shi ba. Ina da hanyoyi da yawa wanda zan iya fidda ke daga gidan nan. Abin da nake buƙata kawai, ki yarda da ni, ki bani dama na nuna miki irin ƙarfin iko.
Na ji. To yanzu me kake so a yi? Faɗa min.
Good. Abin da na nema shekara 5 baya da ta wuce, shi kawai nake buƙata a yanzu.
To, bismillah ranki ya daɗe, kujera na jiranki.
Ko kanku kun san wannan kujerar bata dace da ni ba ko?
Aiko da ke ta dace ranke taɓe. Domin kuwa ke jinin mai girma Matawallaci.
Dakata, Suda. Sarkin surutu ya tambaye ka. Ban san taya ma'aikatan nan za ta tafi babu Umar Hashim ba. Amma ina so ku bani shawara menene mafita akan wannan al'amarin.
Ranke daɗe, a dai haƙuri kar a gaji da ni. Ni ina ga shawara ta ɗaya ce, me zai hana ki bi umarnin mahaifinki? Ko ya kuka gani ku?
Haba Nureni, ko a dama da nake cikin mummunan yanayi da ya fi wanda nake cikin shi a yanzu, baka samu biyan bukatanka ba. Sai a wannan yanayin da nake ciki kake tunanin cewa zaka samu biyan bukatanka?
Sara kenan. Sara, baki san duniya ba, balle daɗin da yake cikinta. Sannan kuma a da babu wutar fansa da take ruruwa a zuciyarki. Ki sani cewar dubunnan burikanki da suke tattare a zuciyarki za su iya sawa ki amince da bukatata a yanzu.
Kai kuskure, barista. Wutan da yake horuwa a cikin cikina ta ƙona inda nake so ta ƙone. A cikin cikina ina ɗauke da juna biyu mai girma Matawalle. Ko wannan kaɗai buƙatata ta biya. Zan je masa ne da wanda dole ne a basu gadonsa. Don haka wannan fansan nan tawa cikin sauƙi zan ɗauke ta.
To yanzu ya za ki yi idan cikin naki ya zube a cikin gidan nan? Sani cewar dukkan wata izzaki da takamaki za ta zube a karo na biyu. Kamar yadda suka rushe, yanzu ba na so ki sake maimaita wannan kuskuren. Wannan zai iya sawa ki haɗiye zuciyarki, domin a gidan nan akwai Aisha da Hauwa, kuma ba kwa ga maciji da su. Saboda ke ce silar zuwansu gidan nan. Ni kaɗai ne damar da kike da ita a yanzu. Za ki dawo rayuwa fiye da ta baya. Za ki yi rayuwa mai daɗi, ingantacciya. Bugu da ƙari za ki samu nasara akan dukkan wanda ya tsaya a gabanki. Amma babu dole, shawara ce. Zan dawo daga baya na ji abin da kika yanke.
Malam, lokaci ya cika.
Okay, sorry, one minute. Amma fa ki sani amincewa da buƙatata ita kaɗai ce za ta baki damar fita daga cikin wannan ƙangi.
Don Allah ku yi haƙuri ku gaya min me yake faruwa. Saboda na ji a raina kamar zuciyata ba za ta iya ɗaukar abin da kuke so ku gaya min ba.
Umar, za ka iya ɗauka. Iza la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Domin tabaraka wa ta'ala ka sani ya faɗa a nassin Alƙur'ani cewa Allah ba zai ɗora rai wani abu ba sai abin da isan za ta iya ɗauka. Laha ma kasabat wa alaiha ma iktasabat. Ƙaddara ce wacce take aiki a kanmu, wacce ta kusa ta tafiyar da numfashinmu. Asara ce ta tunkaro ni, wanda da wannan asarar birabbil izzati na gwammace in rasa raina.
Ku gaya min. Ku gaya min menene yake faruwa don Allah.
Umar, dan Allah kai haƙuri. Wannan abin da yake faruwa, wallahi mu ma yana mana ciwo a cikin zuciyarmu. Yana gasa mana zuciya. Dan girman Allah kai haƙuri.
Ni abin da nake gani ba kuka ne ya cancanta ko tsaya yi ba. Idan muka ce za mu tsaya mu yi kuka a daidai wannan lokacin, abin da muke bayyana wa Ubangiji cewa mun gajiya, mun kasa ɗaukar ƙaddarar da ya ɗora mana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai malam ya zo.
To, wane ne yake sallama da malam ɗin?
Wasu mutanen da mace namiji a babbar mota.
To, shikenan, a gaya musu a ce ina zuwa.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau ba ya sha shi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku, za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, Dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa, nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦10,000 ce. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin, idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Anti, don Allah buɗe mun hotspot ɗin, data na ta ƙare.
Kinga, ki ƙyale ta tunda mun riga mun san bakin zaren.
Me kake nufi, Umar?
Kinga, shiga App Store yanzu nan ki searching Yalwa Data Sub, zaki samu biyan buƙatar ki.
Amma Umar, ya aka ka gano sirrina?
Tuntuni mu ma muka san wannan, shiru muka yi maka barki kina ta yi.
To Zainab, sai ki shiga ki download.
Gashi kuwa? Da yawa data za ku iya biyan kuɗin kowane bil.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko manhajar Yalwa Data Sub domin kuma ku amfana da ita. Ina 'yan makaranta, za ku iya zuwa ku je ku siya pin a manhajar Yalwa Data Sub kamar irin su JAMB, WAEC and NECO.
Muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi, katin waya, cables ɗinku na kallo, kuɗin ruwa da kuɗin wuta. Duk za ku iya biya a manhajar Yalwa Data Sub. Da zuwan Yalwa Data Sub, matsalar data ta ƙare.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.